Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Daren baƙin ciki kashi na 12. Malam Ayuba ya ɗauki salati cikin tashin hankali, ya kalli Dijatu da ke hawaye cikin tashin hankali yana tambayar ta. "Dijatu, me ya faru gare ki? Dan Allah kar ki sanar da ni abin da zai ɗaga min hankali. Me ya faru da ke? Wani naman daji ne ya tare ki ko?" Cikin kuka ta ɗaga masa kai da sauri tana magana, "Shine baba, kura ce ta biyo ni." Yanda take maganar cike da tsananin tashin hankali ya baiwa kowa tausayi a wajen. Malam Garba ne ya yi ƙarfin halin yin magana. "Duk wannan maganganu ba su taso ba, a yi gaggawar kai ta gida kawai, kuma je kun ji?" Ya bai wa 'yan matan da ke riƙe da ita umarni suka ci gaba da tafiya. A can gida Inna Abula ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai kaiwa da komowa take yi. Lami kuwa surutu take kala-kala, tamkar tana farin ciki da abin da ya faru ne. Daga ta faɗi wannan sai ta faɗi wancan, amma Inna Abula ko kallo bata ishe ta ba. Yaran Inna Abula, musamman Lukman da Hashimu da suke da ɗan hankali, sun kula da irin tashin hankalin da mahaifiyarsu ta shiga, domin ta tura su gidajen 'yan uwa kusan guda uku uku neman 'yar yayar tasu, ba a same ta ba. Don haka suka kasance cikin tsananin damuwa, suka zauna jugun-jugun. Kamar daga sama suka ji sallama daga bakin ƙofa. Da sauri kowanne ya ɗago ido cikin fargaba. Suna ganin an shigo da Dijatu riƙe a kafaɗa suka ƙara ruɗewa. Yaran suka tashi da gaggawa suka nufe ta. Lami ta nufe su da gaggawa tana salati, amma Inna Abula ko motsawa ba ta yi daga inda take zaune ba. Hasali ma sai ta kawar da kanta a gefe kawai. Duk da tana cikin tsananin tashin hankali da damuwa, amma ta kasa magana, ta kasa cewa komai. "Me ya faru da ita, malam?" Lami ta tambayi mai gidanta cikin alamun tashin hankali da ya yi ƙoƙarin nuna na gaskiya ne. Cikin rawar murya Malam Hamza ya katse ta, "Ke, ba ma son surutun banza, ba mu guri kawai." Ya nuna ɗakin mahaifiyarta. "Ku shiga da ita cikin ɗakin mahaifiyarta." Da sauri 'yan matan suka shiga da ita ciki. Malam Hamza da Malam Ayuba suka tsaya cirko-cirko cikin tashin hankali. Lami tana gefe tana salati da sallallamin ƙarya, amma cikin ranta murna kawai take yi, domin ta kula da abin da take zargin shine ya faru. Daman a duniya idan da akwai abin da take ƙaunar ta daina gani, bai wuce Dijatu ba, domin tana ganin kamar idan Dijatu ta ci gaba da rayuwa da su, duk abin da ya gagari uwarta ita za ta samu. Zuwa can 'yan matan suka fito daga cikin ɗakin. Malam Hamza ne ya fara ƙoƙarin yi musu godiya. "Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi." 'Yan matan suka amsa tare da amin. Suna ƙoƙarin fita sai Malam Ayuba ya bi su da gaggawa yana magana. "Ku ɗan saurara mana dan Allah Zabba'u." 'Yan matan suka tsaya game da waigawa suka kalle shi. Ya ƙarasa gurinsu cikin tsananin tashin hankali yana ci gaba da magana. "Dan Allah kar ku sanar da kowa wannan abin da ya faru, kun ji ko? Ku rufa mana asiri. Kun ga Dijatu ƙawar ku ce ko?" "Amma baba, ai mutane sun riga sun gan mu tafe da ita a hanya. Ko mu ba mu faɗa ba, wasu za su yi zaton wani abu." Lantana ta ba shi amsa. "Eh, idan an tambaye ku, ku gaya musu cewar kura ce ta biyo ta, kuma dai ji ta faɗa daga bakinta ko?" Suka amsa tare da faɗin eh. Ya girgiza kai cike da gamsuwa yana faɗin, "Yauwa, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kun ji?" Suka amsa amin game da fita. Dan uwansa ya tunkaro shi da gaggawa yana magana, "Kana ji na ko Malam Ayuba? Kar ka bari kowa ya ji maganar nan. Shi kansa Malam Garba zan je na roƙe shi akan abin da ya faru, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru insha Allahu." Cikin damuwa Malam Ayuba ya dinga amsawa da to. Duk abin da ke faruwa, Dijatu tana cikin ɗaki tana jin su tana hawaye cike da tsananin baƙin ciki. Malam Hamza yana fita Lami ta fara bin Malam Ayuba da sauri tana magana, "Malam, yanzu yaya za a yi kenan? Ni ina ganin." Ya ƙara ɗaga mata hannu da sauri, "Don Allah Lami, ba na son surutun banza, babu abin da ya faru da ita, wuce ki shiga ɗakin ki, kin ji ko?" Wani abu mai ciwo ya tokare wuyan Lami. Ba ta taɓa zaton Malam Ayuba zai iya mata wannan tsawar akan ɗiyarsa ba. Sai ta ƙara jin tsanar Dijatu ta shiga ranta. Ta dinga ambatan Allah ya ƙara lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakinta a ranta. Malam Ayuba ya kalli sauran da ke tsakar gidan ya fara ba su umarnin, "Kai Lukman da Hashimu, Ku ɗauki botiki ku tafi rafi ku ɗebo mana ruwa. Kar na sake na ji wannan maganar a bakin wani. Ku kuma Lubabatu da Zali, maza ku tashi ku fara gyara tsakar gidan, kun ji ko? Yaran suka amsa game da ƙoƙarin fara yin abin da ya umarce su da yi. Sannan ya kalli Inna Abula wacce ta ci gaba da hura wutar da take bata ko kallon inda yake, ya mata magana, "Abula, zo nan kin ji?" Kafin ta amsa ya nufi ɗakinta inda Jidatu take da sauri. Sai a lokacin ta ɗaga idanta wanda ya yi ja saboda tsananin tashin hankali. Bayan ta tashi wata juwa ta kwashe ta lu, amma sai ta dafe garin da ke gefenta ta tsaya ƙyam, sannan ta wuce ta tafi. Lami tana cikin ɗakinta tana leƙenta ta windo, tana murmushin mugunta da jin daɗi game da faɗin "Allah ya ƙara" cikin ranta. Dijatu tana kwance idanta yana ta zubar da hawaye, mahaifinta yana cikin ɗakin amma ya ƙi kallon inda take. Shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin ransa, sai kaiwa da komowa yake yi. Inna Abula ta shigo ɗakin da gaggawa. Ya kalle ta cikin sauri, "Yauwa, me kika ɗora ne Abula?" Cikin rawar murya ta ba shi amsa, "Na ɗora ɗumame ne." Ya katse ta da sauri, "To yi gaggawa ki sauke shi, ki haɗa wa Dijatu ruwa mai ɗumi, ki je ki gyara mata jikinta. Duk wata kunya da ke tsakaninki da ita dole ki ajiye ta yau, Abula, domin hakan ne kaɗai rufin asirinmu. Ke ce kaɗai a wannan duniyar ba za ki iya gaya wa kowa abin da ya faru ga Dijatu ba, amma bayan ke kowa zai iya faɗa wani." Abula ta gyaɗa kai alamar amsawa. Ya ƙara matsawa gabanta cikin rawar murya ya ci gaba da magana cikin hanzari, "Za ki yi komai domin zan tsaya a ƙofar gida, duk wanda ya zo duba ta zan sanar da shi an kai ta gidan 'yar mai ganye a duba ta. Zan sanar da kowa kura ce ta biyo ta ta cije ta. Allah ya yi da sauran kwananta, kin ji ko?" Ta ƙara ɗaga kai game da faɗin to cikin sanyin murya. Ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Sai a wannan lokacin ta ɗaga kai ta kalli Jidatu, hawaye na zubowa daga idanunta. Cikin rawar murya ta yi mata magana, "Sannu." Tana gama faɗin haka ta juya da gaggawa ta bar ɗakin. Wannan kalma ta baiwa Dijatu mamaki da daɗi. Tun da ta tashi ta yi wayo, mahaifiyarta ba ta taɓa gaya mata wannan kalmar ba, ko da ba ta da lafiya ne kuwa. Iyakacinta da ita umarni ne kawai, shi ma cikin zafin rai. Amma yau ita ce ke mata sannu. Ba don ta san abin da ya faru da ita mummunan abu ba ne, da ta ce ta yi farin cikin sanadin da ya sa mahaifiyarta ta gaya mata kalma mai daɗi. Amma duk da haka ya sauke mata damuwa kaso 50 daga cikin 100. Ta rintse idanta, hawaye mai zafi yana zubo mata. Babu abin da take tunawa sai abubuwan da suka faru a daren jiya. Tana so ta gano fuskar wanda ya yi mata abin nan, amma ta kasa. Sai dai ta tabbatar a ranta Buji ne, domin yanayin tsawo da komai nashi daidai yake da na Buji, hatta ƙarfin da aka nuna mata ta san babu mai yin hakan sai shi. Hawaye mai zafi ya ƙara zubo mata, tsanarsa ta cika ranta, tana jin ina ma za ta samu damar ƙara ganinsa, na babu abin da zai hana ta ta kashe shi ta huta. Sai ta fashe da kuka mai gunji a fili, ba ta san menene zai biyo bayan rayuwarta ba. Shin mutane za su yarda da abin da ta faɗa ko kuma za a ƙaryata ta ne? Shin yaya batun aurenta da Musa zai kasance? Zai amince ya aure ta ko yaya? Kuka take sosai kamar ranta zai fita, har tana jin kamar ta shaƙe kanta da fulo ta mutu, ko kuma ta tashi ta rataye kanta. Ta sha jin ana ambatar baƙin ciki a duniyar nan, amma ba ta taɓa karo da ainihin kalmar ba sai a yau. Shigowar mahaifiyarta ne dan dawo da ita cikin hayyacinta. Ba ta yi mata magana ba, kawai ta fara ƙoƙarin kamo ta daga kan gadon da take kwance. Ta yunƙura da ƙyar ta tashi, ta saƙala hannunta bisa kafaɗarta, suka nufi hanyar fita a hankali. Duk da tana jin ciwon da ke ranta, amma tana jin wani farin ciki a ranta na yau ta haɗa jiki da mahaifiyarta. Lokuta da dama idan ta ga sauran ƙannanta, musamman Bilkisu da Lubabatu, suna shagwaɓa har suna faɗawa kan mahaifiyarsu suna kwanciya a cikinta a kan cinyarta, sai ta dinga jin kewa, ta dinga jin dama ita ce. Tunda ta taso bata taɓa zama kusa da mahaifiyarta ba ma, balle har ta kai ga jikinta. Duk sanda ta zo gurin ita sai ta tashi. Shi yasa daga baya ma idan ta ganta a guri ba ta zama kusa da ita, sai dai ta ja can nesa ta zauna, shi ma sai ya zama dole ne. Kai tsaye ban ɗaki ta shiga da ita, ta cire zanin da ke jikinta ta riƙe a hannunta, sai ta tsinci kanta ba ta jin kunyar mahaifiyar tata. Amma da a baya ne ba za ta yarda ta ganta a haka ba, amma yau ba ta jin komai. Inna Abula ta miƙa mata wani ruwa cikin buta, ta ce ta yi tsarki Cikin ƙoƙari da ƙarfin hali ta yi tsarkin, sannan ta nuna mata wani ruwan da ke cikin roba mai yawa, ta ce ta shiga ciki. Ta kalli ruwan yana tururi, sannan akwai wani abu kamar garin magani da aka zuba a ciki. Ta kalli mahaifiyarta cikin tsananin fargaba, ta yaya za ta iya shiga cikin ruwa mai zafi haka? Sai ta ji muryar mahaifiyarta tana magana ƙasa-ƙasa, "Daure ki shiga." Ba ta san lokacin da ta ɗaga ido ta kalli mahaifiyar ta ba, amma irin kallon da ta ga ta yi mata na tsananin ƙauna da tausayawa, ta san ba za ta cutar da ita ba. Don haka sai kawai ta shiga cikin ruwan. Kasancewar babu zani a jikinta, tana shiga ta rintse ido saboda wani azabar zafi da ya shige ta. Amma a hankali sai ta ji zafin yana raguwa, wani sanyi na shiga jikinta, ciwon da ke jikinta yana ja da baya. Sai ta fara gumi mai cike da jin daɗi da sanyi cikin jikinta. A hankali ta ji alamun bacci na shirin yin gaba da ita saboda nutsuwar da ta samu cikin ruwan. "Idan kin ɗan jima a cikin ruwan, ga wani can cikin botiki, sai ki yi wanka da shi," Inna Abula ta ƙara ba ta umarni. Kafin ta kai ga amsawa da to, tuni ta fice daga cikin banɗakin. Dijatu ta limshe ido cikin ƙoƙarin sanyaya zuciyarta. A yau ne ta gano cewa ashe mahaifan nata suna son ta matuƙa. Shi babanta tsabar faɗan shi da rashin haƙuri ne yasa ta kasa gano soyayyarsa gare ta. Sai kuma munafurcin Lami da ke shiga tsakaninsu kullum. Yayin da mahaifiyarta kuma tsananin kunya da kara ya janyo hakan. Ta jima tana gyara jikinta kafin ta koma ɗaki ta kwanta a kan gadonsu. Mahaifiyarta kuwa ta kasa zama a kusa da ita. Ko da ta shigo ɗakin ɗaukan wani abin da ya kama ta, sai dai ta juya ta bar ɗakin cikin gaggawa. Wannan kaɗai ya nuna mata wani abu mummuna na shirin faruwa ga rayuwarta. Allah ya sani tana ƙaunar iyayenta da danginta, ba za ta so rabuwa da su ba, ba za ta so abin da ya faru ga ƙawarta Sailuba ya faru gare ta ba. Sau da dama idan ta kwanta takan yi tunanin wacce irin rayuwa Sailuba take yi bayan ta bar garinsu, a ce kuma hakan ya faru gare ta. Idan ta tuna hakan sai ta ji kuka ya taho mata. Duk ta yi har ta gaji, idonta ya daina zubar da hawayensa, sai kukan zuci kawai take yi. Zuwa can kuma tunanin Malam Sagir ya faɗo mata. Shin ya bar garin nan ko yana nan? Ya ji labarin abin da ya faru a gare ta ko bai ji ba? Wannan su ne tunanin da suka cika mata ranta. Ta tabbatar idan har Malam Sagiru ya ji ba zai bar ta ba, zai tsaya ya ƙwatar mata 'yancinta, zai yi duk yadda zai iya gurin ganin ba ta faɗa mugun hali ba, domin mahaifinsa shine shugaban garinsu. Sai ta ji tana addu'ar Allah ya kaddara Malam Sagir yana garin bai tafi ba. Sai dai abin da bata sani ba, tun da sassafe Malam Sagir da abokinsa Nasiru suka tattare nasu nasu suka bar garin. Don haka ba shi da labarin abin da ya samu Dijatu har ya bar garin. Duk da ya tafi da tsananin damuwa a kan rabuwa da ita, domin ya tabbatar ba zai ƙara ganin ta ba har abada. Sai saƙo da ya bar mata na ban kwana cikin takarda ya wuce. A can cikin gari, cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da ya faru ga Dijatu ya baza gari kamar wutar daji. Duk inda ka shiga maganar ake yi, domin 'yan matan da suka same ta cikin halin wahala su ne suka fara bayar da labarin abin da suka gani a gidajensu. A hankali wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, labari ya baza ƙauye gaba ɗaya, kasancewarsa ɗan ƙaramin ƙauye ne. Duk abin da ya faru kuwa Musa bai samu labari ba har izuwa yammacin ranar, domin babu wanda ya iya tunkararsa da maganar. Sai dai ya kula mutane suna yi masa ɗan kallo idan ya zo wucewa. Sai da ya shigo gida ya tarar da rigima da ke faruwa tsakanin mahaifiyarsa da faccalatta, wato Inna Dijatu. Mamaki matuƙa ya kama shi, domin iyakacin tsawon tasowarsa bai taɓa ganin waɗannan matan suna faɗa ba. Hasali ma yana ganin sun fi kowa shiri a cikin gidansu, duk da cewa kishin balbal da ke faruwa a tsakankanin faccaloli shi bai ga hakan ba. Sauran matan gidan ne ma suka fi yin kishi. Kasancewar gidan nasu gidan gandu ne da yayyen baban shi da ƙannansa da sauran 'yan uwa, sai haƙuri ake basu cikin gidan. Ya ƙarasa gabansu cikin tsananin mamaki yana tambayar abin da ya faru. "Inna, me ya faru ne haka? Baba Kubura, me ya faru? Me ya haddasa rigima a gidan nan haka?" Sai aka kama kallonsa cikin alamun damuwa, an rasa mai magana. Mahaifiyarsa da Inna Kubura da ke musayar yawu su ma suka tsaya carko-carko cikin tashin hankali suna muzurai. Ya ƙara matsawa cikin damuwa domin ya ƙagare ya ji abin da ya haddasa faɗa ga wannan iyali. Cikin lallashi ya ci gaba da magana. "Don Allah ku sanar da ni menene ya faru?" Inna Kubura ta fara magana cikin tashin hankali da damuwa. "Sharri ne aka lankaya wa ɗiyar 'yar uwata Dijatu, shine ta hau kai ta zauna."
Mahaifiyar Musa, Inna Zuwaira, ta katse ta cikin sauri. Sharri ko gaskiya, da bai faru ba ai da ba za a faɗa ba. Kuma wallahi ba zan yadda a liƙa wa ɗana ba, ehe. Ya ƙara shiga cikin ruɗu yana kallon su cikin fargaba. Yanzu ya fara ƙoƙarin gano wani abu ne ke shirin faruwa ga aurensa, domin dai ya san mahaifiyarsa tana goyon bayan aurensa da Dijatu 100%. Duk wani da ya shafe shi ma yana farin ciki da hakan. Amma ganin yadda take gumi, ya san wani abu mummuna yana shirin faruwa. Amma menene shi? Ita ce tambayar da ya yi wa kansa, amma ya kasa ƙara cewa komai a fili. Ɗaya daga cikin matan ƙannan babansa kuma kishiya ga Inna Kubura ce ta yi ƙoƙarin yin magana domin fitar da shi daga duhu. Labari ne ya karaɗe gari akan cewa an farwa Dijatu a daren jiya, domin a jigace aka mayar da ita gida. Musa ya kalle ta cikin tashin hankali, bakinsa yana rawa ya fara magana cikin damuwa. In ji wa baba, wallahi ƙarya ne. To masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa. Mu kasance da ku a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.